من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد. Yau muna ranar Talata, 18 ga watan Zulƙida, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin garin Maka komawa garin Madina, wanda ya daidai da 5 ga wata na 5, shekara ta 2026 armiladi. Tafiyar macin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba dukkan sati-sati tsakanin magarba da isha'i a wannan masallaci na Marganyi Alhaji Gaje, Allah ya mishi gafara. Muna cikin Surat Nur. Darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 26, inda Allah ya mana bayani akan munin zina da jarima ta mai ta ƙazafi. Yau kuma za mu tashi akan aya ta 27, inda za mu shiga mu yi bayani akan hukuncin neman izini da yin sallama in za a shiga gida, sannan kuma da wanne za a fara. A wannan ayoyin ne za mu ga in zan je gidan mutum, izini nawa ya kamata in nema, so nawa ya kamata in nemi izini, shari'a nawa ta bani damar in nemi izini a gidanka in na je ni na yi sallama ɗaya, na yi biyu. Sannan za mu ga me hukuncin neman izini in za ka shiga cikin iyalanka. In maka ce ahal, ya tattare mata, ya tattare mahaifiya, ya tattare ɗiyanka mata, ya tattare shi ma sai ka nemi izini ko ba sai ka nemi izini? Sannan kuma za mu yi magani a wannan ayoyin mai hukuncin, mai ladabi na neman izini. In na je gidanka na ƙyarƙyara, wani ladabi ne shari'a ta koya mini in na je gidanka, kafin in shiga gidanka me kamata in yi? Duka cikin wannan ayoyin ne za mu gani. Malami Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتنا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. وإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتنا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, kiran na muminai ne, wanda wannan ayoyin sun sabko akwai wata mace tana cikin Ansar, mutanen Madina, ta zo gurin ma'aiki ta ce: ya Rasulallahi, inni akunu fi baiti ala hal. Ta ce wani lokaci a gidana ina samun kaina a wani halin da ba na son wani ya gani a wannan halin. Ta ce ko mahaifina ko ɗana. To wani lokacin mahaifina zai zo sai ya shigo, ina wannan halin, to ni kuma a lokacin ba na son a same ni a wannan halin, yaya zan yi? To sai Allah ya sabko wannan ayoyin, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ya ce la tadkhulu buyutan, kada ku shiga gidaje, gaira buyutikum, gidajen da ba naka ba. Duk gidan da ba kai ba kake zaune a ciki, a ɗauka ga gidanka ne, amma haya ake a gidan, ba gidanka ba ne, tunda ba kai ba kake cikin shi. A ɗauka gidan Kananka ne a gidan, a ɗauka gidanka ka gina, yayanka ne yake zama, a taƙaice dai ba kai ba kake zama a cikin gidan. Gidan ko da mallakar ka ne, in dai ba kai ba kake cikin shi, to Allah ce kar ka shiga gidan hatta tasta'anisu, sai kun nemi izini, kuma wa tusallimu ala ahliha, kuma kuwa mutanen gidan sallama, ko da gidanka. Amma in ba kai ba kake zama, irin wannan ka ba da gidan haya, ka yi za ka leƙa wani kwantar, ka yi za ka leƙa kaza, kar ka ce a ai gidana ne. A'a, dole ka nemi izini kuma dole ka yi sallama. Dole sai ka wannan guda biyu, ko da gidanka ne. Mina nan ko da gidanka ne, bi ma'ana ko da mallakar ka ne, ba kai kake zama a cikin shi. Ta hatta tasta'anisu, sai kun nemi izini, kuma wa tusallimu ala ahliha, sai kun yi sallama ga mutanen gidan. Sai Allah ce zalikum khairul lakum, neman izinin da yin sallamar shi yafi alkhairi a gare ku. Allah ta la'allakum tadhakkarun, dan ku wa'azu ku ka tuna duk inda je ƙofar gidan mutum in nemi izini kuma in yi me? In nemi sallama. Wannan kenan gidan da ba naka ba kuma akwai mutane suna zama a gidan. To yanzu sai Allah ce to fa in lam tajidu fiha ahadan, yanzu ka je gidan da ba naka ba amma a gidan babu kowa, gidan babu kowa, amma dai akwai mutane amma sun huta, kuma dai ba gidanka ba ne. Hakanan Allah ce fala tadkhuluha, kadda ku shiga gidan hatta yu'zana lakum, har sai muku me izini. Ko baka yi ba sallama, to ka bari sai an baka izini. Kar ka ce ai babu kowa a gidan, mace ai ba gidanka ba ne. Inda mutum sai ka yi izini, ka nemi izini kuma ka yi sallama. Babu kowa to kar ka shiga sai an maka izinin me. Ko da gidan babu kowa, a ɗauka sun wuta sun ta yi sabga, sai ka zo za ka shiga, kar ka shiga sai an baka izinin ka shiga. Saboda me? Tana yawa ya shanya wani kayan shi a gidan, tana yawa sun shanya kayan sa ba sa son wani ga wannan kayan. Kenan sai an baka me? Sai an baka izini. Sai ya ce hatta yu'zana lakum, kuma a ɗauka ka je gidan mutum, kaga musulunci ba, na je gidanka sai na nemi izini, sai ka ci a da Allah wani a koma ba yanzu ba, to ka koma, kar ka riƙe shi a rai, ka ce tana yawa yana wani halin da baya so a gan shi ne. Duka wani abin labari muke ba da, ya bar al'ummar musulunci duka, ba duk musan ba wannan. Mutum in ya zo ya nemi izini ya yi sallama, sai ka ce wane gaskiya yanzu babu hali, ka koma ka dawo an jima. In mu ne ka ƙara dawo gidan shi, ta za ka yi walakanta ka. Ba ka ƙara zawa, ta za ka yi walakanci ne abin ya ka taɓa da gida. Tana yiwa shi a halin da yake bai ya san wani ne ya shiga gida. Tana wa iyalan gida ce a da na koma a koma koma yanzu ba wannan, ko namiji ko mace. To shine Allah ya ce wa in qila lakum irji'u, in an ce muku ku koma, farji'u, me matsala, ku koma, ba ku san ba halin da suke ciki. Amma duka wani abin muka ce kawai yin shi ne ake yanzu. Mu yanzu ba sallama, dama dama sallama da yanzu ba neman izinin, kawai kutsuwa ake. To shine Allah ya ce wa in qila farji'u farji'u, Allah ya ce huwa azka lakum, hakan shi yafi tsarkake ku a wajen Allah. Sai Allah ce wallahu ma ta'maluna alim, Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. To da wannan ne ta farko sai Abubakar ya ce to annabi mu kuma muna tahiya muna iske wasu gidaje akan hanya, kamar daga Maka yanzu a ɗauka daga nan zaka je kamar Maradi, sai ka iske wani gida ne a daji babu kowa a cikin shi, shi ma sai mun sai ce a in wannan ne da za ku je ku huta, ko wani an gina wannan hotel ne wanda dai guri ne zama ba na dindin ba, kowa ma na shiga na huta, to wannan ba sai kai ba me, ba sai ka ne ba izini. To shine Allah ya ce laisa alaikum junahun, ba laifi akan ku an tadkhulu buyutan, ku shiga wasu gidajen da ghaira masukuna, ba zama a gidan, kawai kango ne, gidan ba na kowa ba ne. To wannan ka iya shiga kowa ba izini, wanda fiha mata'un lakum, wanda a cikin su akwai amfani da kuke gani. Misali tana yawa kuna tafiya zahir rana, mu ce mu shiga wancan kangon mu huta. Tana yawa ana ɗari, mu ce mu shiga can mu laɓe har ya lafa.
Tana yiwa akwai abubuwa diya me ko kuma shiga mu yi tabadul, mu zauna a can gurin mu yi ciniki da inda kai. To duk gurin da babu mai zama a gidan, kawai kango ne, to wannan Allah ce ba sai kun ne ba izini. Wallahu ya'lam ma tubdun, Allah ya san abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumun, da abin da kuke boyewa. Kenan wannan aya ta gaya mana hukuncin neman izini in za a shiga ina gida, kuma a yi sallama. Me hukuncin shi? Malamai sun tafi akan cewar wannan ya zama jumhur wajibi ne akan neman izinin. Ita kuma sallama mace idan mustahabi ce, sallama sunna ce, mu kuma sallama ce muke yi. A'a, neman izinin shine wajibi. Ita sallamar mustahabi ce jamhur suka ce, amma ka nemi izini wani ya zama wajibi. Ta yi wanne zan fara, neman izinin ko sallamar? Anan ayata hatta tasta'anisu wa tusallimu, sai ka nemi izinin zaka nemi zaka yi sallama. Wasu suka ce yadda ayata zuwa ka zaka yi, sai ka nemi izinin shiga, in an ce shigo sai ka ce assalamu alaikum. Wasu suka ce a'a, wannan wokin ba tana nihin ba tartib, ita ba tartib. In nace maka ja Ibrahimu Aliyu, ba tana nihin ba sai da Ibrahim ya zo Aliyu zo, ana nihin dai kowa ya zo. Kenan ka fara yin sallama sannan ka nemi izini, ko ka yi izini sannan ka nemi sallama. Amma wasu sun ce a'a, nan leƙawa za ka gani, in kana tsinkaya da mutane a gidan to ka fara sallama sannan neman izini. Waka ce in baka gani sannan in ba gani mutanen ka nemi izinin ka shiga sannan ka yi me sallama. Amma sai ka yi wannan guda biyu, amma neman izini wajibi ne, ya zama dole a yi me a nemi izini. Sannan sai hukunci na gaba da malamai suka ɗauka da cewar sai ka nemi izini. Nawa ake neman izini? Bakin uku ne. In ka je ka ƙirƙira gida ɗaya biyu, ka ce in shiga, ba baka ba amsa, sai ka ɗan jima ɗan lokaci kaɗan, sai ka fara ƙirƙirawa, ka ce in shiga biyu, ka ɗan jima kaɗan kamar da wanda ka san da a iya ji. In an jima uku sai ka, in an jima sai ka ƙirƙira da uku. In ka ji ba a yi ba magana to kar ka ce sai ka yi na huɗu. Baki uku ne kawai kaɗa ka tafi ka. Amma in kana jin sauti a gidan to tana yiwa sun sa sauti bisa ji, to nan musulunci ya baka maka ɗan jima kaɗan, in an jima sai ka sake. Tana yiwa sun buɗe wata tele ko kuma ana hira a ɗakin kamar da ɗari ba sa waje abin da ake yi. Amma in dai duniya shuru take, ka ƙirƙira ɗaya ba a yi ba magana, kai biyu ba a yi ba magana, kai uku ba ƙwar gidanku ba ce ka tayar ka bakka tsayawa ka ƙara na huɗu. Wanda wannan akwai hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce wata rana muna zamne a mazamanin mutanen Ansar, kawai sai muga Abu Musa ya zo a firgice, hankalin shi tadi. Aka ce me ya same ka? Ce a yanzu na je gidan Umar na nemi izini su uku ba a bani ba izini, sai na dawo. A shi Umar ya ji motsi na, sai ya fito ya ce zo, ya tsammani ya zo mishi kwarmato ne gida. Ya ce haka baka shigo ba? Ce eh, na nemi izini so uku ba a bani ba izini, ni ko sai na juya, domin annabi ya ce in ka je gidan mutum ka nemi izini so uku ba a baka ba ka tafi ka. Umar ce ka je ta babbar magana. Shi Umar bai taɓa sanin hukuncin ba. Sai ya ce ai to ko ka zo min da hujja ko in bulale ka. Abu Musa kashi zai sha gaban Umar, domin ya ce annabi ya ce, shi Umar bai san maganar nan. Kada jawa ami kaga sahabin manzon Allah ne, cewa ko ka zo min da hujja ko kuma ka san me zai bi baya, ka ce annabi ya ce. Kaga shi yasa ashe ilimi faɗi gare shi. Umar yana zuwa Madina, a Madina yake, amma bai taɓa jin wannan hukunci.
Gaskiya.
To da ya gaya wa 'yan fadar wannan, suka ce kai ku leƙa waye karamci a cikin mu, mu wani abun ƙaramin mu ya san aka ce wani tashi ka ba kai shaida. Suka je suka ce, ya ce ƙwarai a gaban mu annabi ya huɗu magana. Ashe duk labarin an san shi a Madina, shi Umar ba sani ba. Sai ya ce to shikenan, yanzu Umar ya ɗauki hukunci. Ashe in ka je ka nemi izini so ɗaya ba a ce baka shigo, so biyu ba a ce baka shigo, so uku kar ka yi na huɗu, ka ɗaka ta hirka, baka san ba halin da ake ci a gidan. Sannan hukunci na gaba, ayar ta gaya mana la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, in ba gidan ku kenan gidana ne sai na bana ne ba izini.
Suka ce eh, in tsakaninka da matarka ne shi akwai rangwame, mustahabbi ne ka nemi izininta in zaka shiga, mustahabbi ba wajibi ba. Amma uwa, amma ɗiyanka mata in sun warware, amma ƴan uwanka mata yadda ko kanwarka in ta warware, to in zaka shiga ka nemi izini, dan kar ka shiga a halin da suke ciki, tana yau a kawo halin da me kai ma bai kamata ka gansu a wannan halin. Musulunci ya kuma mana tsarki, ko da ƴan uwarka ce ko da ɗiyarka ce, akwai halin da bai kamata ba kalli ta a wannan halin. To aka ce ka nemi izini su san da shigowar ka dan su gyara. Shi yasa annabi ya ce a wancan zamanin da babu waya, ce ko bulaguro kai kar mutum ya faɗo wa gidan shi da dare. Irin wannan kai bulaguro sai aka zo 12 na dare ko ƙarfe na 1 na dare, annabi ce ka samu wani wuri ka kwana a masallaci da sai ka je gidanka. Saboda kar ka je a halin da iyalanka suna da wani halin da ba sa so ka gansu a wannan halin, ka kyamace su. Muna magana lokacin da babu waya, amma da waya yanzu ka kira gani zan jira na kaza ina zuwa, to dama an san me kaga musulunci tsara mana bai san a iyalanka ka gano abin ne zai tada maka hankali. Mata an ce akwai rangwame, amma duk da ba mata ba, in dai mata ba to sai me sai ka nemi izini kafin, domin akwai wanda ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, ni nake wa mahaifiyata hidima, in zan shiga gurinta sai na nemi izini. Annabi ce ƙwarai. Ya sake tambaye ta, ba ta da mata hidima sai ni. Cewa kana so ka iske mahaifiyarka a wani yanayi, bi ma'ana a halin me ta akwai yanayin da yake na zafi ne, mutum zai wata shiga da bai so kowa gan shi a lokacin. Kenan ko mahaifiyarka ba ka so me, kenan ka nemi izini a san da zaka shigo dan a yi dan a gyara. Sannan me ladabin neman izini? Na farko, in ka je kowar gidan mutum, in za ka kyarkyara ka mai da kyauran hannunka na dama ka koma share guda, ba tsaya kan kowar kyauran mutum haka, wanda daga an buɗe za ka tsakiyar gidan, share guda kake komawa. Assalamu alaikum, in shiga ka nemi izini, wanda ko da an buɗe gidan kai da baka gano ba cikin mai cikin gidan shi. Haka musulunci tsara mana, kana kirkira kuma share guda, wanda ko da an zo buɗe an ce wane ne, dama a share dama kawai baka gida. Haka musulunci ya koya mana, haka annabi yake yi. Sannan ka je an ka kirkira ka ce wane ne, kar ka ce ni ne, ya kai kaiwa sunanka za ka faɗi. In a unguwar ku biyu ne masu wannan sunan, in akwai kirayen ka faɗi, ba ni ba. Wane ne? Kada ka ce ni ne. A musulunci in ka ce ni ne kuma me ka ce? Yo shi ma sai ce shi ma shi ne, haka ne ya ce ni ma ni ne. Amma ka faɗi sunanka, in akwai wata kiranye da ake maka ka faɗi dan mai gida ya san me ka ce misa sai ya sani. A tana akwai wanda zai iya ba izini ya shigo, akwai wanda bai ba shi izini. To musulunci ya tsara mana komi, amma yanzu in ka ɗabbaka musuluncin ta za tsanani gare ka. Sai muka bar kawai yanzu kowa ma ya shiga da ciki, an bar mi rayuwar ta koma kawai gata nan. Mun ma manta da suratul nur kin da take, an hardace ta, karanta ta ake, a kwana ana karanta ta, amma duk abin da ke cikin ta duka mun watsi da shi. Shi kuma musulunci da tsara mana akwai radda wallahi zaka wutar zaka gane kai gaskiya abin da musulunci ya shanya akwai me, akwai kiba a cikin shi. To wannan su ne abin da addinin musulunci mai ya koya mana. Sannan sai musulunci irin wannan in ka akwai da zai je ƙofar gidanka, gida a rufe, sai ka leƙa ta ƙofa. Annabi ya ce wannan akwai kaushin ka balle in ka huda mashi ido babu diya. Ko ka jewo wani ice take idan ya ce kai ka muka ya ce a banza banza ka buga wasa shi leƙa. Musulunci komi ya tsara mana. To amma duka mun maida shi, mun maida share guda, rayuwar mu daban, rayuwar musulunci daban. Kuma duk abin da ga Allah ya shar'anta mana wallahi mu yake gyarawa. Duk abin da ga Allah ya ce ku yi shi, in zai ba kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma mun zo ka mishi wannan abin wallahi ya kare da gidanka har abada. Wannan su ne. Yanzu kuma Qur'ani zai gaya mana cewar ya umarci maza da mata da wajen kawar da kallon su. Malami Allah ya ce kuma ce an je ka ha an.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya ce wa annabi qul lil mu'minin, ka ce wa mu'mine maza yaghuddu min absarihim, sai ya kaudar da kallon sai ka rimtse ganin su, bi ma'ana ba su rage kalle kalle. Sai ta yi kuma wa yahfazu furujahum, kuma su kiyaye farjinsu. Kenan kaga Allah da yake so da farko ce ka rage kalle kalle, domin kalle kalle shi zai kai ka zuwa ga me? Aikin banza. A cewa maza su rage kalle kalle, wa yahfazu furujahum, kuma sai kauda kallon su. Kada zama to mace ta wuce kura mata ido har sai ta ɓace. Musulunci an bai kamata ba haka. Kallo na farko wanda ka juyo ta zo, wannan ba Allah bai kama ka da shi, ka kauda kanka shikenan. To shine Allah ya ce maza ku kiyaye kallon ku, ku kaudar da kallon ku, kuma ku kiyaye gaban ku. Sai Allah ce zalika azka lakum, hakan shi yafi tsarkake tsarka gare ku. Inna Allah khabirun bima yasna'un, Allah mai labari ne abin da suke aikatawa. Sai aka dawo ɓangaren mata, su ma aka ce wa qul lil mu'minati, kuma mata ba dan an ce ba maza kar samu ku ido, kuma kar ku sa maza ido, domin su ma babu wanda ya kai su ne sa ido. Allah ta kace yaghdudna min absarihinna, su ma su ka takaita kallon su, kuma wa yahfazna furujahunna, su ma su kiyaye gaban su, wala yubdina zinatahunna, kadda su bayyana adansu, illa ma zahara minha, sai dai wanda ya bayyana ba a iya rihe shi. Kamar me? Kamar zobe. Ita mace dukkan ta al'aura ce banda fuska da tafin hannu. Kulluha auratun. Ita mace ba a san a ga komi a jikinta banda fuska da me? Da tafin hannu. To amma zobe ai a yatsa yake. To Allah ce shi wanda ba a iya me? Rihe shi. Irin su kwalli da yake idanta, kaga zina ta bata iya me? Ruhuwa. Irin su khidab ta yi lalle, abu ne da iya mai bai iya ruhuwa. To wannan Allah bai kama su da sun bayyana shi, amma damtsansu haram ne, ƙwaburinsu haram ne, wuyan su haram ne. Amma mun zagan da ake yanzu ana biki, in gida ya cika titi za a zo, wata za ta bar hijabin a ciki ta zama a nan gurin, wai sabga ce ake, kowa wucewa yake a gurin, kuma sun yi sun zube a nan gurin. A nan za su ci abinci, a nan za su yi dariya, a nan za a yi komi. Yadda Allah ya ce a kare mutuncinta, ita zo gashi a titi, kai in mijinta ka zo wuce baka ji ba daɗi. Allah ya ce ta rufe adanta, ta rufe kwalliyarta, in ban da fuska da tafin hannu kal kowa ya gani. In kaga mutum ya gani, sai wanda Qur'ani zana mutum 12, su kaɗai ne suke damar me su gani. Sai Allah ce in za su fita, wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna, su sanya khimar. Khimar shine abin da mace take rihe kai da wuya da me da kirjinta. Duk abin da zai riha mace kai, ya rihe wuya, ya rufe wuyan kirjinta, shi ake cewa khimar. Kadda mace ta fito a ga gashin kanta, kadda a ga wuyanta, kadda a ga kwalarta. Allah ta kadda su haka, wal yadribuna bi khumurihinna ala jubinna, su sanya ya ce khimarin su akan jubi. Jubi shine me? Wuyan rigar su. Shi ma su ne kar mace ta bari a ga gurin sarkarta. Mun ko yanzu me ko aka to.
To sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adansu sai ga mutum 12. Na farko li bu'ulatihinna, sai dai mazajensu, mijinta halal ne ta wannan tunda me matar shi ce. Au aba'ihinna, ko iyayensu maza, tunda babanta shi ba matsala ba dan ya ga me, dan ya ga wuyanta, dan ya ga namtsi, wannan me muharraminta ne. Duk wanda tsakaninta da shi babu armi shi ake cewa muharrami. Ko kuma wa au aba'i bu'ulatihinna, ko kuma uwayen mijinta, bi ma'ana sarkinta, tunda sarkinta ba muharraminta ne. Ko kuma wa au abina'ihinna, ko kuma ɗiyansu maza, ɗanta namiji ya shiga kwabri ya ga damtse, wannan mai muharraminta ne. Ko kuma wa au abina'i bu'ulatihinna, ko kuma ɗiyan mazajensu, a ɗauka a gidan su biyu ne, su uku ne, suna da kishiyoyi ne, akwai ɗiyansu, to ɗiyar kishiyarki muharraminki ne tunda mai ɗan mijinki ne, to shi ma ya halitta. Na shidda au ikhwanihinna, wanta ko ƙananta, shi ma ba laifi ba da ya ga da ya kwalliyarta. Ko kuma au bani ikhwanihinna, ko kuma ɗiyan yayinta ko ɗiyan ƙananta, ɗan wanta ita matsayin me take musu? Amma kin su ci, uwa take musu. Sannan kuma au bani akhawatihinna, ko ɗan yatta, domin ta khala take mishi, mamma take mishi. To wa'annan su ake cewa muharramai guda takwas da Allah ya zana. Wannan ɗa namiji mace ta imi adanta ya iya gani. In ba su ba shari'a ba ta ba da damar me adanta wani ɗa namiji ya gani. Amma mu yanzu ne banza mai zo kan titi tana sai ɗage zane kawai ta huɗu da masu waje ko aka wai ƙarshen kuma ne in ta take kuma za ta saka wanda take kuma ne fa in ba ta kuma ne ko aka wai wanda ake ganin daraja na gani sai a saka ni hijaba iya wuce kuma sai a ɗage shi shi kenan ko aka wanda Allah ce babu wanda zai ga in ba wa'annan guda muharrami ba. Sannan sai kwara ga mata da ko ba muharrami ba, sai a maka auni sa'ihinna, ko mata yan uwanta yasu yasu a gidan sabga, a cikin gidan sabga ba a waje ba, cikin gidan sabga yasu yasu ne mata. To wannan dan sun ga kwalliyarta sun ga adanta ba matsala ba ne. Aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma bayin da suka mallaka. Anan ana magana bayi mata, ba bawa namiji ba balagagge, yanzu ba bayi. Ko kuma awi tabi'ina ghairi ulil irbati min rijali, ko kuma tsaihi mazaje waɗanda suke shiga gida a taimaka musu, a mai min ruwa, a bani abinci, wanda shi wannan ko tunanin mata ba gaban shi, da shi da yaro ƙarami duka ɗaya suke ko aka. To wannan shi ma ba matsala ba ne. Ko kuma wa awi tifilil ladina lam yazharu ala auratin nisa, ko yara ƙananan da ba su san ba ma menene al'aurar mace, yaro ƙarami shi ko aka. To wa'annan ne kadai musulunci ba dama ne za su iya ganin adam mace da matsanta kwabrinta. Amma in ba haka ba za a gidaje masa kaka kowa. Kaga a nan babu maganar me kanan miji, babu shi, shi muharrami ne, shi me shi ba shi ba dama wannan. Baban mijinta zai iya shiga, ɗan mijinta zai iya shiga, amma kanin mijinta ba shi ba dama ya shiga a kiran musulunci, ba shi ba dama. Shi ma an zai shiga da kowa ake saya mishi doka, sai an saya mishi wani doka zai shiga. Tunda in ya sake ta ya iya mai armanta. To amma mu yanzu ba haka ba ne. Kawai kanin kanin sai shiga gida kawai abin da yake so kawai shikenan, har wasan a yi sai kai kawai dan dai a ce maka al'ada ce. Mun bar addini share guda, muna abin da muka dama. To shine sai Allah ya ce sannan ka shedi na gaba zai gaya mata a duniya a da suke wannan abin, wala yadribuna bi arjulihinna, su bar buga kafafunsu, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, wai dan a san me suka ɓoye na kwale. Da suna sa kwandage suna ta kace kau da adan mata a dagin aka ce kar ku sashi wannan abin. Shi yasa yanzu musulunci ce kada mace ta sa turare wanda in ta gita za a wayoyo. Annabi ce a matsayin mazinaciya take. Mace sa turare mai kamshi wanda in ta wuce za a gito, to annabi ce a matsayin mazinaciya take. Ana so ta fice turare, ta sa turare, turare wanda zai kashe mata warin jiki amma bai mai kamshi ba.
Haram ne wata ta sa turare. To sai Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an, ku tuba zuwa ga Allah ga baki da a wannan sakakin da kuke yi. Ku tuba zuwa ga Allah ga baki da ayyuhal mu'minun, ya ku mu'mine, in dai ku mu'mine ne ku kiyaye dokokin Allah. Allah ta la'allakum tuflihun, sai kun yi haka za ku samu rabo gaban kiyama, gobe kiyama. In kuma za mu bar wannan abubuwan, to mu san ba mu da rabo gaban Allah. Ƴan uwa, dole fa shari'an nan ba wani bane zai mana, mu ne za mu tsaya mu ɗabbaka ta. Al'ada ta zo ta taushe addini, muna ji muna ganin ta kori addini daga gari. Gashi nan kana ganin mata saka kowa bai san shigar da yake. Wannan shine Alqur'ani. Za mu tsaya kan aya 31. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu dama aikata shi, Allah sa mu yi tare a cikin ladan. Wanda muka kusura, Allah gafarta mana. Allah ka dawo mu duniya da lahira. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.